Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Majalisar Wakilai ta ba da umarnin gudanar da bincike akan shigar da miliyoyin litar gurɓataccen man fetur cikin ƙasar nan. Matakin da ya biyo bayan ƙudurin da Honorable Muhammad Tahir Monguno ya gabata a zauren majalisar, wanda ya samu goyon bayan ɗaukacin takwarorinsa wanda suka koka akan cewa da gangan aka shigar da gurɓataccen man fetur ɗin cikin Najeriya. Haka zalika ya kuma zama dole a hukunta waɗanda suka aikata laifin. Daga cikin waɗanda ake sa ran Majalisar Wakilan Najeriya za ta bincika akwai kamfanin man fetur na ƙasa NNPC da Hukumar Kula da Ingancin Kayayyaki ta Najeriya SON da Hukumar Kwastam ta Najeriya da sauran wasu ƙarin hukumomin. A ranar Laraba da ta gabata, gwamnatin tarayya ta hannun Hukumar Kula da Man Fetur na ƙasa ta ce akwai yiwuwar maidawa dillalan ƙasashen ƙetare gurɓataccen man fetur ɗin da Najeriya ta siyo daga gare su. Bayanai daga ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya na nuni da cewar yawan man da aka yi kiyasin gurɓatacce ne sakamakon ƙunsar sinadarin methanol fiye da kima da ya yi ya kai kusan lita miliyan 100 da aka shigo da ita cikin ƙasar nan. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda shalkwatar tsaron ƙasar nan ta ce sojojinta sun kashe mayaƙan Boko Haram da na ISWAP 120 a cikin makonni 3 a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Manjo Janar Bernard Onyeuko, shugaban sashen hulɗa da jama'a na rundunar sojin ƙasar nan, shine ya bayyana hakan a Abuja a yayin wani taron manema labarai a ranar Alhamis. Ya ce daga 20 ga watan Janairu zuwa Alhamis ɗin, dakarunsu sun yi nasarar kashe wasu kwamandojin ƙungiyar masu ikirarin jihadi da kuma wasu mayaƙan 'yan ƙasashen ƙetare da ke hada wato da ke hada musu abubuwa masu fashewa. Ya ƙara da cewa mayaka 965 da iyalansu sun miƙa wuya ga sojoji a wurare daban-daban na Najeriya. Adadin 104 na mutanen da ta kira 'yan ta'adda na ƙungiyar ISWAP ne, a yayin da aka ceto mutum 25 daga hannun 'yan bindigar, a cewar Mr. Onyeuko. To anan kuma wani jirgin yaƙi da helicopter sun halaka wasu jagororin 'yan bindiga masu yawa a yayin wani hari da suka kai a jihar Niger. Rahotanni daga yankin na cewa 'yan bindiga da yaransu sun kai wasu munanan hare-hare a kan wasu al'ummomi a ƙananan hukumomin Kwantagora da Mariga da Rijau a jihar ta Niger. Baya ga kashe ƙananan yara, jaridar PR Najeriya ta ce barayin dajin sun kuma wawushe shaguna baya ga ƙona gidaje masu yawa tare da kore shanu fiye da 1,000 da suka yi. Wani babban jami'in soja ya shaida wa jaridar cewa yanayi maras kyau ne ya hana jiragen yaƙi na Najeriya kai hare-hare akan 'yan bindigar. Amma daga bisani rundunar sojin saman ta aika da wani jirgin yaƙi samfurin Alfa da wani jirgi mai saukar angulu zuwa yankin domin ɗaukar matakai akan 'yan bindigar, a yayin da sojojin ƙasa kuma suka biyo baya. Wani wanda ya shaida lamarin ya ce an ga 'yan bindigar sanye da baƙaƙen kaya suna gudu domin tserewa hare-haren. A nan kuma 'yan bindiga sun harbe daraktan gudanarwa na hukumar KADGIS ta jihar Kaduna, Malam Dauda, da sanyin safiyar Juma'an nan a gidansa da ke anguwar Barakallahu a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. 'Yan bindigar waɗanda suka zo da yawa sun shiga gidan Malam Dauda ne ta baya, inda suka harbe shi ba tare da sun ɗauki komai ba a gidan. Hakimin yankin, Alhaji Muhammadu Abdullahi, ya tabbatar wa manema labarai da afkuwar lamarin. Haka shi ma babban jami'in 'yan sanda mai kula da yankin ya tabbatar da faruwar lamarin, har ma ya yi takanas domin ganewa idanuwansa yadda al'amarin ya faru. Jami'in 'yan sandan ya ce al'amarin ya fi kama da tsararren kisa ne saboda 'yan bindigar ba su taɓa kowa ba, sannan ba su saci komai ba, hatta matarsa da mai gadin gidan ba su ci musu komai ba. Hukumar kastam mai yaƙi da fasakwabrin kayayyaki a ƙasar nan ta ce ta kama maganin tari na kodin har na naira miliyan 212 da kuma maganin ƙarfin maza. Kwantarola na kwastam mai kula da shiyar Apapa ta jihar Lagos, Hammi Sawomen, ya ce sun kama kwantena ɗauke da katan 2,000 da 875 na maganin tari da kuma katan 383 na ƙwayar da ke ƙara ƙarfin jima'i waɗanda aka bayyana da wani mai suna na daban. Hakanan akwai katan 99 na na'urar niƙa abubuwa a cikin kwantenar. A cewarsa, abin da aka ce an ɗauko shi ne flask na cin abinci, amma kamar yadda kuke gani a bayyane abubuwa ne daban kwata-kwata. Ya kuma ƙara da cewa wannan ba ƙarya ba ce kawai, an shigo da haramtattun abubuwa ne. Uwar gidan gwamnan Katsina Hajiya Hadiza Masari ta buƙaci masu riƙe da masarautun gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki da su ɗauki tsauraran matakai akan masu ta'ammali da kuma masu sayar da miyagun ƙwayoyi a jihar. Hajiya Hadiza ta yi kiran ne a sa'ilin da take karɓar bakuncin mambobin kwamitin karta kwana da gwamnan jihar ya kafa da nufin magance matsalolin shaye-shaye a jihar ta Katsina. Uwar gidan gwamnan ta kuma nuna damuwa bisa yadda iyaye maza suka damƙa ragamar kula da tarbiyyar 'ya'yansu ga mata, a inda ta ce kaso 80 cikin 100 na iyaye mata ne ke kula da tarbiyyar 'ya'ya ta fannoni daban-daban.
Duba mun wannan abu a gaya za a yi sabon layin na a samu waɗanda suke su je su duba mun waɗanda ke sayar da waɗannan abubuwa, ku ba su horo, horon da in wani ya gani gobe ba zai koma ba. Amma kada a ɗauki mutum yau a ce bayan kwana 2 a ce an sake shi. Shi yasa har yau abin ba mu ɗauke shi da wata daraja ba, sai a yi ka san sako ka za a yi. Sannan na biyu, mu iyaye kunya muke ji a ce 'ya'yanmu suna yi. Ko a rihe ka ɗin ko a rehabilitating ɗinka, da uwa mace da uwa da iyaye maza duk ba su son irin wannan abu. Sai ka so naka duniya take ƙin shi, idan kuma ka ƙi naka sai duniya ta so shi. Da duk tarbiyyar da aka yi mun ba haka aka yi mun ba. Iyaye maza, da Allah ku duba tarbiyya da mu da ku ake yin ta. Yara maza a da sun yi tsoron ku. Kuna zuwa gida akai akai, especially lokacin mangariba, sai kun tabbatar da 'ya'yanku sun yi sallah. Yanzu ba wannan. Baka san ɗanka da wa yake ba. Ya yi sallar nan bai yi ba. Makarantar ma an ban ma iyaye mata. In ka je PTA wanda zaka gani cikin 100 zaka ga kashi 80 mata ne. Inda sai ka tafi ka kai ɗa, kashi 80 wanda zaka gani mata ne da hijabai sun kai 'ya'yansu suke ɗauko su.
To yanzu muna Katsina, inda reshen jihar Katsina na hukumar kare afkuwar hatsura ta ƙasa FRSC ya gargaɗi matafiya da su kauce wa yin tafiyar dare domin gudun salwantar rayuka da dukiyoyi. Kakakin hukumar mai kula da shiyar Katsina Abubakar Usman shine ya yi wannan gargaɗi a yayin ganawa da wakilinmu biyo bayan wani hatsarin babbar mota da ya faru a Alhamis ɗin nan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 10 da shanu 30 tare da jikkata wasu mutum 8 a Katsina. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa motar ƙirar tirela wacce ke ɗauke da shanu da mutane ta yi hatsari ne a kwanar garin Gora da ke ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar ta Katsina. Motar ta taso ne daga garin Dankama da ke ƙaramar hukumar Kaita ta jihar Katsina da nufin zuwa birnin Warri na jihar Delta. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya ce a shirye yake kalubalanci duk wanda ya fito yin takara a zaɓen shugabancin ƙasar nan na shekarar 2023. Gwamnan, wanda ke shaida hakan a lokacin tabbatar da aniyarsa ta tsayawa takara, ya ce baya shakkun kowa kuma zai fafata da duk wanda ya fito neman kujerar shugabancin Najeriya. Sanata Bala Muhammad, wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin suna hankoran wannan kujera a inuwar babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, ya ce muddin jam'iyyar na son yin adalci to kamata ya ta tsaida ɗan takararta daga shiyar arewacin ƙasar nan. Kalaman gwamnan na zuwa ne bayan wata ganawar sirri da ya yi da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan akan batun takararsa da ma raɗe-raɗin da ake yi na cewa shi ma tsohon shugaban ƙasar ka iya sake neman shugabancin ƙasar nan a zaɓe na gaba. Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya ce gwamnonin jihohin kudancin Najeriya na jam'iyyar PDP ba su da hujjar cewa sai jam'iyyar ta fitar da ɗan takararta daga kudu.
Ya kuma ci gaba da cewa wannan dalili ne ma ya sanya ya je wurin tsohon mai gidan nasa Goodluck Jonathan domin shaida masa halin da ake ciki, ya kuma ba shi goyon baya 100%. Wato ya kuma ba shi goyon baya 100%. 'Yan sanda a jihar Oyo sun tabbatar da cewa akalla mutum uku, ciki har da 'yan sanda biyu, sun rasa rayukansu bayan da wasu 'yan fashin da aka ce sun kai su 10 suka sace wata motar ɗaukar kuɗi a yankin Idi Ape da ke birnin Badin. Rundunar 'yan sandan ta ce motar ta ɗauko kuɗi ne a yayin da 'yan fashin suka kai mata hari a birnin da ke kudu maso yammacin ƙasar nan. Daga nan ne 'yan fashin suka buɗe wa jami'an 'yan sandan da ke raka motar wuta, inda bayan haka suka tafi da kuɗaɗen da kawo yanzu ba a san yawansu ba. Kwamishiniyar 'yan sanda ta jihar Oyo, Ngozi Onadeko, ta tabbatar da afkuwar lamarin, ta kuma ce ɗaya daga cikin 'yan sandan ya samu raunuka daga harbin da aka yi masa kuma ya cika daga baya a asibiti. Kwamishiniyar, wacce ta gana da manema labarai a yayin da ta ziyarci wurin da fashin ya auku, ta kuma tabbatar da cewa wani ɗan sanda ya harbe ɗaya daga cikin 'yan fashin har lahira a yayin da suke musayar wuta. To yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 48 ne suka kamu da cutar corona a ranar Alhamis a ƙasar nan. Rahoton da hukumar ta wallafa ya ce a jihohi tara aka samu sabbin waɗanda suka kamu da cutar, ciki kuwa har da babban birnin tarayya Abuja. Jihohin kuwa sun hada da Lagos inda aka samu mutum 15, sai Cross River mai mutum 12. Birnin Abuja na da mutane 8 a yayin da Plateau ke da 7. Jihar Ogun na da mutum 2 a yayin da jihohin Abia da Delta da Oyo da Rivers ke da mutum ɗaiɗai. Zuwa yanzu dai jimillar mutane 253,923 ne suka kamu da cutar a faɗin Najeriya, sa'an nan ta yi ajalin mutum 3,139. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawanmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya ce zai dakatar da sayarwa bankunan kasuwanci da kuɗaɗen ƙetare, wato kuɗaɗen musaya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi.
Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko kuma iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora, inda manoman tumatiri a jihar Kano suka ce nan gaba kaɗan farashinsa zai tashin gwauron zabi saboda rufe madatsar ruwa ta Tiga da ke samar musu da ruwa domin yin noman rani da aka yi. Manoman sun ce tun bayan da aka rufe madatsar ruwan ne a ranar 1 ga watan Nuwamba shekarar 2021 ake sa ran ake kuma sake sa ran buɗewa ta ake sake sa ran buɗe ta a ranar 31 ga watan Maris mai kamawa, harkokin noman rani suka ja baya, kuma dole waɗansunsu suka bar gonakinsu ba tare da sun noma su ba saboda rashin ruwa. Rahotanni na cewa yawancin manoman tumatir na rani sun koma waɗansu wuraren da ke kusa da ruwa domin ci gaba da harkokinsu. Duk da hakan, matsalar bata ƙare ba, saboda hatta waɗanda suka samu gonaki, filayen sun yi masu kaɗan. Wani mai sayar da kayan gwari ko kayan lambu a kasuwar kayan gwari ta 'Yan Kaba a Kano, Mansur Bello Simon, ya ce a halin yanzu ana kawo musu tumatiri ne daga Zaria da wasu sassan jihohin Katsina da Kano. Binciken da aka gudanar a kasuwannin ya yi nuni da cewar yanzu haka ana sayar da babban kwandon tumatiri 10,300, saɓanin farashin sa na 3,100 a irin wannan lokaci a bara. Babban bankin Najeriya CBN ya ce zai daina sayarwa bankunan kasuwanci na ƙasar nan da kuɗaɗen ƙasar waje nan da ƙarshen shekarar 2022. Gwamnan babban bankin Godwin Emefiele shine ya bayyana hakan a taron manema labarai da ya yi a ranar Alhamis. Yana mai cewa wajibi ne bankunan su fara nemo kuɗaɗen ƙasashen waje da kansu ta hanyar kasuwancin abin da suka fitar zuwa ƙasashen wajen. A cewarsa, lokacin yana zuwa ƙarshe. Idan kwastomominka na buƙatar dala miliyan 100 ko miliyan 200, sai ka zo CBN ya ɗebi duk dalolin da ya baka. Wannan na zuwa ƙarshe kafin ko kuma zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki. Za mu faɗa musu cewa kar ku sake zuwa wajen CBN neman dala, ku je ku nemo kuɗaɗenku. Idan kuɗi suka zo, mu kuma sai mu sayar muku da su a kan ribar kaso 5 cikin 100, ko kuma sai ku sayarwa kwastomominku da ke son dala miliyan 100. Amma dai ku ce za ku ci gaba da zuwa CBN domin ya baku dala, za mu dakatar da wannan. A cewar gwamnan na CBN. A shekarar 2021 ne babban bankin Najeriya ya dakatar da sayarwa kamfanonin 'yan kasuwa masu harkar canjin kuɗaɗen ƙasar waje, inda ya koma sayarwa bankuna kaɗai. A labaran ƙetare kuma, hukumomi a ƙasar Morocco sun yanke shawarar bibiyar dukkanin tsaffin rijiyoyin da ba a amfani da su a ɗaukacin ƙasar, bayan mutuwar wani yaro da ya faɗa rijiya a sa'ilin da mahaifinsa ke aikin rijiyar.
An kwashe kwanaki ana ƙoƙarin kuɓutar da Rayyan wanda ya faɗa rijiya mai zurfin mita 32, amma sai gawarsa aka ceto, abin da ya janyo tashin hankali a ciki da wajen ƙasar. Wani jami'i a ma'aikatar ruwa ta ƙasar, Abdulaziz Zuruwale, ya ce matakin duba tsaffin rijiyoyin an ɗauke shi ne domin kaucewa faruwar hakan a nan gaba. Ya ƙara da cewa a kowace shekara ana hukunta dubban 'yan Maroko da ke haƙar rijiya ba bisa ƙa'ida ba, amma duk da haka lamarin baya yin sauƙi. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga 'yan ƙasarsa mazauna Ukraine da su gaggauta tattara inasu inasu su kuma fice daga ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. A wata hira da ya da gidajen talabijin, wato da gidan talabijin na NBC, Mr. Biden ya ce Amurkawa su fice daga Ukraine nan take. Lamura za su iya dagulewa cikin sauri domin sojojin Amurka ba za su samu damar zuwa kwashe su ba. Rasha ta sha musanta cewa tana shirin afkawa Ukraine duk da cewa ta jibge dakaru har 100,000 a kusa da kan iyakarta da Ukraine ɗin. Sai dai ta fara wani atisayen soji tare da makwabciyarta Belarus, sa'an nan Ukraine ta zargi Rashar da rufe mata hanyar kaiwa ga teku. Fadar Kremlin ta Rasha ta ce tana so ta shata layi domin tabbatar da cewa tsohuwar mambarta a tsohuwar tarayyar Soviet bata shiga ƙungiyar tsaro ta NATO ba. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta amincewa Ademola Lookman ya wakilci Najeriya a fagen ƙwallon ƙafa. Lookman, wanda ɗan ƙasar Ingila ne amma haifaffen Najeriya, na wasa ne a Leicester City da ke buga gasar Premier. Daga hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ce ta buƙaci, wato dama hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ce ta buƙaci amincewar FIFA na buƙatar baiwa Lookman ɗin damar wakiltar ƙasarsa ta asali. NFF ta fitar da sanarwa da ke cewa ta ji daɗin amincewar FIFA na baiwa ɗan wasan gaban damar kafa tarihi a ƙasarsa. Ademola Lookman shine na biyu da ya sami irin wannan dama tun a watan Disambar bara. Wato NFF ɗin ta buƙaci a baiwa mai tsaron bayan Leicester Ashley Megan Plumtree damar wakiltar Najeriya. Dukkanin 'yan wasan na Foxes ɗin guda biyu sun taɓa wakiltar Ingila, inda suka tashi a matakin tawagar 'yan ƙasa da shekaru 20. Lookman na cikin tawagar da ya wakilci Ingila a lokacin da ta lashe gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 20 ɗin a shekarar 2017. Dan wasan gaba na Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 37 na son a yi ta ta ƙare a tsakaninsa da wakilansa akan makomarsa a Manchester United sakamakon yadda rayuwa ta yi masa tsanani tun bayan komawarsa Old Trafford, in ji jaridar Star. Mai buga tsakiya a Ingila Declan Rice da ƙungiyar Chelsea da Manchester United da City ke hari ya jaddada burinsa na lashe kambuna da wasanni a Champions League. Sai dai kuma dan wasan mai shekaru 22 ya tabbatarwa magoya bayansa na West Ham cewa yana tare da su, don haka kar su dakata, wato kar su dakata jita-jita, in ji jaridar Standard. Mai tsaron ragar Chelsea da ake biya fam miliyan 72 Kepa Arrizabalaga ɗan shekaru 27 na iya yin bankwana da Stamford Bridge a wannan kakar. Babu dai alamar ƙungiyar za ta yi wani ƙoƙari na hana shi tafiya idan hakan shine zaɓinsa, in ji jaridar The Sun. Barcelona na samun nasara a cinikin ɗan wasan AC Milan da Ivory Coast Franck Kessie a wannan kakar. Matashin mai shekaru 25 ya kasance wanda ita ma Liverpool ke zawarcinsa, in ji jaridar Marca. Dan wasan Liverpool Sadio Mane mai shekaru 29 na da zaɓin barin ƙungiyar, kuma tuni Barcelona da Real Madrid suka kwadaitu da sai matashin ɗan ƙasar Senegal, in ji jaridar Goal. Leicester City ta rage kuɗin da ta sanya akan ɗan wasa Youri Tielemans mai shekaru 24 daga fam miliyan 60 zuwa fam miliyan 35, wanda Arsenal da Manchester United ke rigirgen saya a wannan kaka. To yanzu jaridar Newsbolt, wacce da ita maka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.